Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na shida. Nan mai aikin Hajiya Aisha ta fara cewa, "Kina ji na?" Da sauri Dija ta gyaɗa mata kai. "Na farko inda za a kai ki ba gidanku ba ne, gidan aikinki ne. Ki tabbatar kina girmama ko da akuyar gidan ne." Da sauri Dija ta kalle ta, ita ma kallon ta ta yi. "I ɗin dole ki girmama su, babu ruwanki da abin da ba a saka ki ba. Duk abin da aka ce ki yi ki yi, in an ce ki bari ki bari, banda kwaɗayi, banda zuwa inda ba a ce ki je ba. Banda shishshigi, banda yayata sirrin uwar ɗakinki ko na wata. Babu ruwanki, banda sata." Dija ƙara kallon ta ta yi. "Yo kina mamaki ne? To da akwai wata yarinya da Hajiya ta kai sai da aka maido ta wai tana ɗauke-ɗauke. Don haka ko kuɗinsu zai dinga yawo ƙasa babu ruwanki don wani lokacin gwada ki suke. Kar ki ga babu mai kallon ki ki yi abin da bai dace ki yi ba. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Kuma kar zaman birni ya yi miki daɗi ki mance inda kika fito, kin ji ko?" Da sauri Dija ta gyaɗa mata kai. "Sannan babu mai son 'yar aiki ƙazama. Ki yi wankanki kafin ki fara aikin gida. Don haka ki tabbatar kina miƙewa da wuri ki kula da kanki. Kuma in kina da wata matsala ki faɗa wa uwar ɗakinki. Musamman irin matsalar mu na mata, da fatan kin ji abin da nake faɗa miki." Da sauri Dija ta ƙara ɗaga kai. "Ke ki bar ɗaga kai kamar wata ƙadangaruwa, ki dinga amsawa." "To," Dija ta faɗa. Wasu shawarwarin ta ƙara bata sosai kan yadda za ta zauna da su ba tare da ta samu wata matsala ba. Dija ta ji daɗi sosai don sai ga ta tana cewa na gode. Labari suka ci gaba da yi har barci ya ɗauki 'yar aikin Hajiya Aisha. Ita kam Dija yanda ta ga rana haka ta ga dare. Tun da asuba mai aikin Aisha ta tashi ta yi wanka, ita ma Dija ta yi wanka, ta mai da kayan ta bi bayanta suka fara aiki. Tana nuna mata abubuwan da ya kamata mutum ya yi. Ai ƙwara wannan da dakan fara, ta faɗa a cikin ranta. Kafin 7:30 sun gama komai, har mai aikin Aisha ta kusa ƙarasa breakfast. Sai ƙarfe 8 Hajiya ta fito ta sha tea da biredi, su kuma yaranta suka ci abincin. Mai aikin ta ta ɗebo abinci ta kai ɗakin ta suka ci da Dija. Sannan Hajiya Aisha ta kira ta ta fito. Wata ƙaramar jaka ta bata. "Ga shi da akwai kaya kala uku a cikin shi, ki kula da su kafin su ƙara miki wasu." Da sauri Dija ta amsa sannan suka kama hanyar Katsina. Gidan yayar Hajiya ƙarama suka isa. Nan ma Dija baki ta buɗe don kyau da girman gidan. Matar da ke kaman ɗaya da Hajiya ƙarama ta kalle su fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, "Wannan yarinyar tana da kyau, ina kika same ta?" Ta tambayi Hajiya Aisha. Dariya Hajiya Aisha ta yi ta labarta mata yadda aka yi ta samu Dija. "To alhamdulillahi. Yanzu bari in baki adires ɗinsu duk da gidansu ba ɓoyayye ba ne a garin Kano." Nan ta rubuta mata adires ta miƙa mata. Sannan ta ce bari in ɗauko miki na mai. Ta faɗa tana hayewa sama. Dija dai kanta ƙasa gabanta ne kawai ke faɗuwa saboda tsoro. Bayan wasu mintuna ta sauko da bandir ɗin 200 ta bata. "Wannan ai ya yi yawa," in ji Aisha. Dariya ta yi, "Ina fa ai kin yi ƙoƙari. Ki gaida mana su duk da muna da biki nan gidan. Ƙanwar taki ce za ta aurar?" Kai ta girgiza mata. "Ɗan abokiyar zamanta ne zai yi aure," ta faɗa mata. "To Allah ya sa a yi a sa'a. Bari mu tafi tunda muna da tafiya gabanmu." Ta faɗa tana jefa kuɗin cikin jakarta tare da miƙewa. Nan suka yi sallama sannan suka kama hanyar Kano. Ko uffam Dija bata ce ba har suka iso garin Kano. Hajiya kallonta ta yi ta fara ba ta shawarwari har suka iso ƙofar wani ƙatuwan gate. Gaban Dija ƙara faɗuwa ya yi ta ɗan leƙo da kanta tana kallon gate ɗin da Hajiya ke hon a bakin shi. Wani ne ya leƙo ya kalli motar ya ga mace ce da wata yarinya ya koma ciki. Sannan ya buɗe gate ɗin. Don ba kowa ake bari ya shiga gidan ba saboda tsaro. A hankali Hajiya ta shiga gidan ita ma tana mamakin girman gidan. "Hmm, gaba da gabanta," ta faɗa a cikin ranta. A hankali ta yi fakin motar ta available space da ke wurin, ta fito tana kalle-kalle. Faɗin girma da haɗuwan gidan ai ɓata lokaci ne, amma ko motocin gidan kawai suna da yawa. Manyan gidaje six ke da akwai a wurin. Hakan ya sa Hajiya Aisha ta rasa inda za ta shiga. Dija kam ɓoyewa ta yi bayan Hajiya tana kallon gidan. Mai gadi ne ya nufo ta da murmushi a fuskar shi. Gaida ta yi ta amsa sannan Hajiya ta ce, "Don Allah ɓangaren matan gidan za ka nuna min." "Wacce daga cikinsu?" Mutumin ya tambaye ta. "Ƙaramar matar," ta amsa mishi. Nuna mata gidan da ke middle ya yi ya ce, "Nan ne," ya faɗa mata sannan ya koma duty post ɗin shi. Su Hajiya suka nufi inda aka nuna mata.
Ita kanta Hajiya ta san tun da take kai yara gidan aiki ba ta taɓa zuwa gidan da ya rabin wannan ba wajen girma da kyau. Dija kam tafiya take yi amma tamkar an riƙe mata ƙafa. A hankali ta dinga takawa tana kare kanta da Hajiya Aisha da ke gabanta. Bakin ƙofar da Hajiya ta tsaya ta danna wata bel. Bayan wasu mintuna wata budurwa ta buɗe ta gaida su. Amsawa Hajiya ta yi sannan ta ce, "Hajiya tana ciki?" "I, ku shigo," yarinyar ta faɗa musu tana komawa gefe. Cikin falon suka shiga, sanyin AC ya bugi Dija, nan take ta ji kamar tana zazzaɓi. Tafiya ta dinga yi a hankali don kar tiles ya ƙwace ta. Hajiya zama ta yi, Dija ta zauna ƙasa kanta a ƙasa. Heartbeat ɗinta na ƙara gudu. Hajiya kam baki ta buɗe tana kallon ikon Allah. Tana mamakin yadda aka tara abin duniya waje ɗaya. Budurwar nan da ta buɗe ƙofar ce ta kawo drink da wasu kofuffuka biyu. Ta ajiye sannan ta ce, "Bari in kirawo ta," ta faɗa tana barin wurin. Hajiya kallon Dija ta yi. "Dija, kin yi sa'a, ban taɓa kai yarinya irin wannan gidan ba. Sai ki yi ladabi ki bi doka ki ci arziki," ta faɗa mata ƙasa-ƙasa. Tana tsoron kar CCTV ya ɗauki maganarta, don ta san ba a rasa sawa a cikin irin wannan gidan. Bayan minti kamar 5 yarinyar ta dawo ta ce ga ta nan zuwa. Ta faɗa musu sannan ta bar falon. Sun fi minti 15 zaune sannan Hajiya ƙarama ta fito da fara'a a fuskarta. Gaisawa suka yi sannan Hajiya ƙarama ta ce, "Ke ce Hajiya Aisha?" ta tambaya. "Eh, ni ce, kuma wannan ita ce yarinyar da kika ce a samo miki," ta faɗa tana nuna Dija da ke lanƙwashe ƙasa. Sai lokacin Dija ta gaida ta muryarta na rawa. Hajiya ƙarama ƙura mata ido ta yi tana kallon ta, kuma tana mamakin kyawunta. "Lafiya lau wallahi. Ai na ɗauka yarinyar ki ce. A ina kika samo wannan kyakkyawar?" Ta faɗa cikin raha kamar sun daɗe da sanin juna. Hajiya Aisha dariya kawai ta yi. Hajiya ƙarama kallon yadda Dija ke nannoƙewa kawai ta yi, ta saki dariya. "Ya sunanki?" ta tambayi Dija. "Khadija," ta faɗa kanta a ƙasa don ko sau ɗaya ba ta ɗaga kai ba. "A'a, sunan Hajiyarmu gare ki ashe, ki ce na samu sabuwar uwa," ta faɗa cikin dariya. Ita ma Hajiya Aisha dariya ta yi hankalinta kwance da Hajiya ƙarama ba ta nuna ba ta son Dija ba. "Asabe!" ta ƙwala kira. Sai ga yarinyar da ta buɗe musu ƙofa ta dawo ta durƙusa gaban Hajiya ƙarama. "Ga sabuwar mai taimaka miki an kawo, ki tafi da ita ɗakinki," ta umarce ta. Dariyar jin daɗi budurwar da ba za ta wuce shekara 18 ba ta yi tana nuna jin daɗinta ƙarara da samun mai rage mata aiki. "Taso," ta faɗa wa Dija. A hankali Dija ta miƙe jikinta na rawa. Sai a lokacin ta ɗaga kai ta kalli Hajiya Aisha kawai, sai ta fara hawaye. Don kawai sai ta ji gidansu take so. "A ki bar kuka, nan ma gidanku ne kin ji," Hajiya ƙarama ta faɗa wa Dija. Da sauri Dija ta haɗiye kukan ta fara takawa a hankali tana bin bayan Asabe. Hajiya ƙarama kallonta kawai take don kallon 'yar gidan manya kawai take mata, don ko kaɗan ba ta yi kama da 'yar talakawa ba. Sai da suka bar falon Hajiya ƙarama ta kalli Hajiya Aisha. "Amma wannan yarinyar za ta iya aiki kuwa? Na ga ta yi ƙarama." Dariya Hajiya Aisha ta yi sannan ta ce, "Sosai kam Hajiya, kawai yanzu kunya take ji, amma ina tabbatar miki babu abin da ba za ta iya ba." "To shi kenan. Nawa ake biyan yaran da kike kaiwa gidan aiki?" Hajiya ƙarama ta tambaya. Murmushi Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Ai duk yadda kika ba da daidai ne." "To shi kenan. Masu aikinmu 30,000 ake ba su duk wata, gabaki ɗayansu, don haka za a dinga biyan ta." Wani irin daɗi Hajiya Aisha ta ji don tunda take kai yara gidan aiki babu inda ake biyan 20,000 balle 30. "To shi kenan, hakan ya yi sosai," in ji Hajiya Aisha. "To sai ki ba da account number in ba da a ba wa manaja, kar a manta da albashinta." Da sauri Hajiya Aisha ta ɗauko biro da fefa ta rubuta ta miƙa wa Hajiya ƙarama sannan ta ce, "Ina yaran ne?" ta tambaye ta. "Suna can ɓangaren babban mominsu, bari in sa a haɗa maki wani abu na ci," in ji Hajiya ƙarama. "Na gode ƙwarai, tafiya zan yi don ina son in shiga kasuwa kafin in koma Katsina." "Haba, da wuri haka? Haka ki bari sai gobe mana," in ji Hajiya ƙarama. "Sai in na sake dawowa in Allah ya yarda," ta faɗa tana miƙewa. "Ina zuwa," Hajiya ƙarama ta faɗa mata sannan ta bar falon. Bayan 'yan mintuna 10 ta dawo da wata ƙatuwar leda ɗauke da manyan atamfa guda uku, sai turare sai kuɗi cikin envelope. "Ga shi a raba wa 'yan gida," Hajiya ƙarama ta faɗa tana miƙa mata ledar.
Har da wata hidima, gaskiya na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Na gode ƙwarai, ta faɗa cikin jin daɗi. Babu komai, bari mu je in kai ki wurin uwargidata ku gaisa kafin ki wuce. Hajiya ƙarama ta faɗa tana shige mata gaba. Bayanta Hajiya Aisha ta bi har falon da yaran gidan ke wasa. Ita kuma Hajiya Babba zaune kan kujerarta na alfarma.
Tana kallon Zee Aflam. Da sallama suka shiga, Hajiya ƙarama ta shaida mata an kawo mai aikin. Nan suka gaisa sannan Hajiya Aisha ta tafi bayan ita ma Hajiya Babba ta bata atamfa da turare. Dija baki ta buɗe tana tafiya a hankali tana waige-waige har Asabe ta buɗe ɗakin ta suka shiga. Dija tsayawa ta yi tana kallon ikon Rabbi. Don ɗakin ta ƙato ne, sannan ga ƙaton gadon da ko amaryar garinsu bata isa ta mallake su ba. "Ki zauna mana," Asabe ta faɗa mata. Amma Dija bata ji ba saboda yadda take kallon silin ɗin ɗakin. Kallon ƙaton madubin da ke jikin bango ta yi ta tsaya tana kallon kanta. Sai yanzu ta ganta sosai yadda take so. Kallon kayan shafar da ke kan miron ta yi ta ɗauke kanta ta kalli wata ƙatuwar jaka da ke ɗakin. "Ki zauna mana," Asabe ta faɗa tana dariya. Sai lokacin Dija ta dawo hayyacinta. Ta kalli Asabe da ke dariya. Sauke kanta ƙasa ta yi tana murmushi. "Ya sunanki?" ta tambaye ta. "Dija," ta amsa mata. "Ni sunana Asabe, sannunki da zuwa 'yar uwa. Daga wane gari kike?" ta tambaye ta. "Bauɗe." Dariya Asabe ta yi, "Ina ne Bauɗe?" Dija dai shiru ta yi don ba ta san abin da za ta faɗa mata ba. "Ni 'yar Dala ce, shekararki nawa?" Asabe ta sake tambayar ta. Shiru Dija ta yi kamar mai tunani sannan ta ce, "13 ko 4." Idanuwa Asabe ta zaro, shi ne kike da tsawo haka? Wallahi na yi tunanin shekarunmu ɗaya, ashe ke yarinya ce. Bari in ɗauko miki abinci, ta faɗa sannan ta miƙe. Fita ta yi daga ɗakin, Dija ta ƙara miƙewa ta nufi wajen air conditioner. Sai kallon abin take, hannunta ta kai wajen ta ji wani irin sanyi na ratsa hannunta. Da sauri ta ɗauke hannun ta koma ta zauna, har lokacin ba ta bar kalle-kalle ba. Shinkafa da miya cike da kifi Asabe ta shigo da shi ta ajiye wa Dija. Sai ta buɗe ɗan ƙaramin firij da ke ɗakin ta ɗauko ruwa ta ajiye mata. "Bismillah," Asabe ta faɗa mata. Da sauri Dija ta sauko ƙasa ta zauna ta fara cin abincin, tana ƙara gode wa Allah. Daman Dija ba ta wasa da cikinta. Sai ga ta ta cinye abincin tas sannan ta sha ruwa. Asabe sai kallonta take tana murmushi, don haka nan ta ji tana son Dija. Sai da Dija ta gama cin abincin sannan Asabe ta fara faɗa mata ayyukan da za su dinga yi. Ita dai Dija sauraron ta kawai take tana lumshe idanuwa, saboda sanyin da ke ratsa ta, daman ba ta yi barci ba jiya. "Ko za ki yi barci ne?" Asabe ta tambaye ta, da sauri ta girgiza mata kai. Dariya Asabe ta yi, "In za ki yi barci ki kwanta kafin." Ba ta ƙarasa ba wayarta ya fara ringing. Da sauri ta yi picking. Shiru ta yi tana sauraron abin da Hajiya ƙarama ke faɗa mata. "To," ta amsa sannan ta ajiye wayar ta kalli Dija. "Hajiya ta ce in kawo ki ɓangaren Hajiya Babba," ta faɗa mata. Da sauri Dija ta miƙe, ita ma Asabe ta miƙe suka fito zuwa part ɗin Hajiya Babba. Sallama suka yi suka shiga, kan Dija ƙasa hannunta riƙe da junansu. Duk 'yan yaran da ke wasa tare da 'yan matan da ke kallo ƙura mata ido suka yi. Durƙusawa ta yi ta gaida su har da 'yan matan. Kallon juna suka yi suka tuntsire da dariya, suna kallon ta with adorations. Ita ma Hajiya dariya take yi. Rarrafawa ta yi wajen su Hajiya ta ƙara gaida su suka amsa suna dariya. "Amma wannan yarinyar da abin dariya take," in ji Hajiya Babba da ke dariya. Har lokacin Dija na nan durƙushe ƙasa, ita ma Asabe dariya take. Marzuk da Amira ne suka ce, "Small mom, wannan mai aiki ce?" Ihsan ce ta buge musu baki suka yi shiru don yana daga cikin tarbiyyar yaran gidan, ba su raina ma'aikatansu. "Ku koma," Hajiya ƙarama ta faɗa masu. Sai lokacin Dija ta miƙe suka koma part ɗin Hajiya ƙarama. Marzuk da Amira na biye da su suna kallon Dija kamar madubi, don duk a masu aikin gidansu babu mai kyawunta. Kicin suka shiga tare, Dija ta buɗe baki. Su Amira na biye da su har cikin kicin. Sai cewa ta yi, "Tea zan sha," in ji Amira. Dariya Asabe ta yi tana cewa, "Sarauniyar shan tea," ta faɗa wa Amira da ke 'yar shekara 8, amma tana abu kamar 'yar shekara 3, saboda sangarta. Cup Asabe ta ɗauko za ta haɗa mata tea sai cewa ta yi, "Ba ke za ki haɗa min ba, ki bari ita ta haɗa min," ta faɗa tana nuna Dija. "To kin ji da ke take," Asabe ta faɗa wa Dija. Ɗan matsawa Dija ta yi kusa da Asabe sannan ta ce, "Miye hakan?" Ta faɗa da ƙaramar murya.
Kwaf Asabe ta miƙa mata ta kai ta ta zuba ruwa sannan ta buɗe mata katan ɗin madara. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.